Marigayi Buhari dattijon arziki ne, in ji Shugaba Tinubu na Najeriya a cikin saƙon ta'aziyyarsa na rasuwar tsohon shugaban ƙasar na Najeriya. Banda Shugaba Tinubu, mutane daban-daban sun yi ta'aziyya ga iyalai da sauran 'yan Najeriya bisa rasuwar. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ma a saƙonsa, ya ce marigayi Buhari mutum ne mai zurfin imani da riƙo da addini. Sanata Kashim Shettima, mataimakin shugaban Najeriya, a saƙonsa ya yi alhini tare da cewa tsohon shugaban ƙasar ya rasu ne a daidai lokacin da Najeriya ke buƙatar sa. Kazalika, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana marigayi Muhammadu Buhari da cewa mutum ne mai ƙanƙan da kai da abin duniya bai dame shi ba. Cikin nasa saƙon ta'aziyyar, tsohon ministan sadarwa na Najeriya Farfesa Isa Ali Pantami ya ce zuciya na cikin ƙunci, idanu na hawaye a wannan lokaci na jimamin rabuwa da Baba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar kuwa ya ce irin ayyukan da marigayi Muhammadu Buhari ya yi a lokacin da yake jagoranci ya sanya shi zama tamkar wata alama ta irin juriyar da Najeriya ke da shi. Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya, a saƙon ta'aziyyarsa ya yi addu'ar neman gafara da yafiyar Allah kan kurakuran marigayi Buhari, da fatan Allah ya gafarta masa. Da me kuke tuna marigayi Muhammadu Buhari?
DW Hausa, Hausa, Hausa.